Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada matsayarsa da ɗaukan mataki kan Najeriya. Libya za ta ci gaba da tsare tsohon babban jami'in 'yan sandan ƙasar wanda kotun ICC ke nema ruwa a jallo kan aikata laifukan yaƙi. Hakanan za ku ji cewar akalla mutane tara ne suka mutu a wani haɗarin jirgin dakon kaya a Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta fito ta bayyana matsayarta kan kalaman shugaban Amurka Donald Trump na cewa idan har gwamnatin ƙasar bata ɗauki mataki kan kisan ƙare dangin da ya ce ana yi wa mabiya addinin Kirista ba, zai ɗauki mataki da kansa. To sai dai Najeriya ta nuna cewar ita bata da wato ita ba faɗa take son yi da Amurka ba, hasali ma maslaha take nema da kuma taimako. Ga dai rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana a kai.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ta nuna mamaki da kalaman shugaba Trump, musamman saboda irin tuntuɓar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Duk da haka ta ce maslaha da fahimtar juna kawai take nema. Ga ƙarin bayanin da Muhammad Idris ya yi.
Akwai abubuwa da dama na wato haɗin gwiwa da muke yi da Amerika don kawo ƙarshen wannan ta'addanci. To mu muna gwamnatin Najeriya ta ji mamaki ƙwarai da gaske da kawai aka fito aka ce ai akwai wani yunkuri da ake yi na misali a musguna ma wani ɓangare na wani addini. Wannan abin da ke faruwa ya shafi ɓangarori duka guda biyu, ya shafi musulmai, ya shafi Kirista.
Ministan ya ƙara da cewa su fa ba faɗa suke nema da Amurka ba.
Mu ba faɗa muka fito yi ba, mun fito ne mu fayyace masu da kawuna su fahimci menene muke ci a ƙasarmu, kuma duk inda za a zo a taimaka mana da kowace hanya ce domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Gwamnatin Najeriya a shirye take, ƙofofinmu a buɗe suke, mu yi haɗin gwiwa.
A kan batun yiwuwar ganawa tsakanin shugaba Trump da shugaba Tinubu, sai ministan ya ce.
Ba a tabbatar da wannan ba, amma mu ƙofofinmu a buɗe suke, ana kuma ta tattauna. Abinda zan nuna maka shine akwai tattaunawa da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasashen guda biyu domin a tabbatar da an fahimci juna, an kawo ƙarshen wannan al'amari.
Ana dai fatan samun maslaha kan wannan batu. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya jaddada matsayarsa ta ɗaukar mataki kan Najeriya bayan da ya hakikance cewar ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a ƙasar. Trump ya ce ba za su zura ido suna kallon irin wannan lamari na faruwa ba, don haka ya ce a shirye suke su baiwa Kiristoci kariya a duk faɗin duniya. Shugaban na Amurka ya kuma buƙaci Majalisar Dokokin ƙasarsa da ta gaggauta gudanar da bincike a kai, sannan kuma a gabatar masa da rahoto a kan lokaci. Rundunar sojojin saman wato shugaban rundunar sojojin saman Najeriya Air Marshal Sunday Aneke ya buƙaci dukkanin kwamandojin rundunar da ke gudanar da ayyukan samar da tsaro a sassan ƙasar su ƙara ƙaimi a kai har-haren da suke yi kan gungun 'yan ta'adda, amma kuma cikin lura. To a wani labarin dai, hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta sanar da shirinta na bullo da tsarin samar da fasfo na gaggawa don taimakawa 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje waɗanda wa'adin fasfonsu ya ƙare ko ya ɓace ko aka sace, gashi kuma suna son komawa gida kan bisa tsarin da ya kamata. Shugabar hukumar Kemi Nanna Nandap ta ce ita ce ta bayyana hakan a yayin wani taron haɗin gwiwa na ƙasashen Sudan da Morocco da kuma Nijar da Najeriya ta karɓi bakunci Abuja tare da haɗin gwiwar Faransa. To a Nijar kuwa, a yankin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar ɗin, an yi bikin baiwa tsoffin 'yan bindiga da suka ajiye makamansu sama da 200 tallafin kuɗaɗe a matsayin jari. Kafin ajiye makaman nasu, tsoffin 'yan bindigan sun addabi jama'a musamman matafiya, inda suke tare hanyoyi tare da ƙwace dukiyar jama'a. Ga dai rahoton da Rukaya Abu Kabara ta haɗa mana.
'Yan bindiga sama da 200 ne gwamnati ta tallafawa domin kawar da duk wata mummunar aniya ta tare jama'a da kuma ƙwace dukiyoyinsu. Wakilin gwamnati a wajen taron, Kwamanda Sida Ismail, ya yi bayani.
A nan Agadas suka zo su 218, tsakaninsu kowa gwalgwadon abin da yake dama ya saba yi suka gai.
Shi kuma gwamnati ya diba abin da yake iya yi.
'Yan bindigar da lamarin ya shafa sun nuna jin daɗin su kan samun tallafin, a cewar su zai taimaka wajen sajewa da jama'a.
Eh, ina godiya sosai akan abubuwa da yawa da muka gani kuma da aka mana. Eh, ni gaskiya abin da samu shago na samu. Shago na samu alimentation general.
Ni karatu ne na zabi ayi.
Bayan yin maraba da tubabbin 'yan bindigar, hukumomi a Agadas sun ce a shirye suke su yi aiki da su, kamar yadda mai martaba sarkin Agadas Umar Ibrahim Umaru ya shaida.
Duk wanda ke sanya komai irin wannan yangoyi da suka yi, to ƙofa ga buɗe take gare ga gwamnati, kuma al'umma ƙofa buɗe take gare mu domin mu karɓe shi.
A watannin da suka gabata, gwamnatin sojin Nijar ta ce a shirye take ta yi afuwa ga duk ɗan bindigar da ya mika makaminsa, abin da ake ganin watakila shine ya ƙarfafa musu gwiwa. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.